Ya na ji shiru ne kamar aiki bawa.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba, faɗa ake yin fama.
Ah, kai, ɗan Alhaji, kai ne a tafe?
Ni ne nan.
Kai ne yau ma ka dawo?
Ba dole ba.
To ya kai?
Ku matsalan ku mutane ana muku abu a sawwaƙe, kuɗi a sawwaƙe, ba wani tsawwala muku ake ba. Yanzu ka je gida Alhaji Audu, duka nawa ke bara hayan gidansa? Duka nawa ke barwa? Ma an zo ana muku sauƙin abu simple, duka nawa ne kuɗin? Ba kwa iya cirewa ku bayar.
To ɗan Alhaji, yanzu shekaru na zan ɗauka an baka. Yanzu farko ma dai ɗan Alhaji, a ramin 500. Wallahi gidan ba haka muka kwana.
Ni duk ba wannan bane. Babana ne ya aiko ne ce in zo yau in tafi da kuɗin nan kawai ka haɗo kan kuɗaɗe ka ban kai.
Ai ni ɗan Alhaji tambayar da nake maka nace kana da aure kuwa?
Ni duk ba wannan bane ya aiko na zancen aure. Ni nace kai aure.
To yanzu ɗan Alhaji ba dan tsiyarka ba, ko mutuwa ce ta je gidan da babu, ai haƙuri za ta yi. To me za ta ɗauka? Ɗan Alhaji a ƙara haƙuri. Wata na sama he ka dawo. Mu ga abin da Allah bai yi mana.
Wata na sama? Haba haba haba, kake wannan zancen. To ni ya ban wuka da nama a hannuna, na baka dama daga yau zuwa gobe, in har na zo baka ban kuɗin nan ba, wallahi tallahi duka kayan cikin gidanku karab kaf da matanka da kowa duk sai kun fita waje. Dan gidan nan ba gidan babanka bane, gidan babana ne. In ya mutu kuma ni zan ci gado.
Alhaji gobe yayi kusa, a dai daga mana rana.
Ai ba gidan tsohonka bane. Mun gaskiya ka rena min wayo. Wallahi darajar gemun ka.
Alhaji, dan Alhaji, ai ba to alan Alhaji dan kasancewar ba da kuɗi wallahi. In kana 500 wallahi gidan ma tukunya bata hau ba. Tukunya bata hau ba a gidan. Yaran ma yanzu kuka suke.
Ni dai na gaya ma.
Wallahi dan
Daga yau kai gobe kai zuwa anjima da magariba. In har ba ka mun kuɗi na ba, na zo baka ban kuɗin nan ba ko, wallahi sai kun fita daga cikin gidan nan, na barka lafiya.
A jawon iska, sai ka ce gidan aljanna, mu bar gidan mana, in mun bari sai me kuma? Eh, mu kaɗai muka taɓa gidan haya? Kai, Allah karɓa mu da gidan haya. Kai in banda ma ina ganin eh dan Alhaji ne kai, ba he na sa guduma na buge ka ba. Gidan ka din banza. Kai in banda ma ka raina mana hankali, eh yau he ka zo, eh ka zo ka riƙa mana faɗa a gidan haya. Me wannan ai masifa ce. Gidan hayar banza, in banda kaddara ma me zai sa?
Lafiya malam, muka ka fito kana.
Yo ina lafiya? Ina lafiya? Yaron nan ne dan gidan Alhaji. Ya zo ike mini magana kuɗin haya. Yaron nan so ike ma izage ne dan gidan Alhaji. Wai yanzu nan da 24 hours ma kai ta yi ma nan da zuwa magariba ma in ba kuɗi ma za a iya tashi mu.
To kai ma mai gida, ga gidan dan uwanka, gidan mahaifinku da ya rasu. Ai akwai ɗaki na gani. Mun sai hana mu koma mu huta da wannan hayan dan Allah da ake.
To wai ke yanzu ana baki kina kin karɓa. Wai yanzu misali zuwa zan ce yan uwan nan na kin riga kin san halin su. Zuwa zan ce da su lallai musu karfa karfa he sun ban ɗaki na zauna.
To ya za ka yi? Ai haƙuri za ka yi. Zumuncin ya fi ƙarfi nake gani.
Ni abin da yasa ba na son abin da zai tayar mana da hankali gari duniya ta zo ta riƙa zagin mu. Ana cewa daman gashi babanmu ya mutu gashi muna ta rigima.
Ai na ɗan uwanka ne.
To amma wata kusa ta fi wata kusan, tunda na gani ma an takura mini gumu ta yi gumu, ni ma bari in je in same su, ba zan ki ta zaki ba. Ba zan ki ta zaki ba, zan je in jarraba. Shikenan bari in je.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi za.